Labarai 11 da ke tashe a Barcelona a wannan rana. Ku gyara zama ku sha labari. A labari na farko. A hukumance, hukumar La Liga ta zaɓi ɗan wasa Lamine Yamal a matsayin ɗan wasan La Liga mafi hazaƙa na watan Nuwamba, inda ya yi wa kowane ɗan wasa fintinkau. Lamine Yamal a watan Nuwamba ya buga wasanni guda huɗu, ya ci ƙwallaye uku, ya taimaka an ci guda uku, ya dawo da Barca mataki na ɗaya a teburin La Liga. Labari na biyu, ta tabbata dai cewar ɗan wasa Frenkie de Jong ya murmure 100% daga zazzaɓi da masassarar rashin lafiyar da yake fama da shi. Wannan rashin lafiya ya hana shi sakat a kwanakin baya, wanda tuni ya dawo atisaye a jiya a filin wasa na Ciutat Esportiva. Ɗan wasan zai shiga cikin tawagar Barca a mako mai zuwa, kamar yadda Javi Miguel ya rawaito. A labari na uku, ƙaramin zaki Fermin Lopez shi ma ya murmure. An hango matashin ɗan wasan a Ciutat Esportiva a jiya, inda ya ɗauki atisaye da tawagar Barca. Hakan ya sa ake mamakin yadda ya dawo da wuri, domin ya rage lokacin da ake zata zai dawo. Ɗan wasan zai iya shiga cikin wasan tare da samun mintuna a wasan Barca da Betis. Amma babbar manufar shine ya buga wasan Frankfurt a cikakken lokaci, kamar yadda Diario Sport ta rawaito. A labari na huɗu, Barca za ta ƙaddamar da sabuwar Grada Animation. Wato FC Barcelona dai a yanzu tana shirin buɗe sabuwar Granada Animation ne, wato wajen masu taya ƙungiya murna yayin wasan da Barca za ta yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Oviedo. Granada Animation shine wuri na musamman a filin wasa wanda ake ajiye shi don magoya baya 'yan amutu da kuma waɗanda suke rera waƙoƙi, taya murna da kuma ƙara armashi daga gaba yayin gudanar da wasa. Jaridar Diario Sport ta rawaito cewar ƙungiyar ta yi aiki akan wannan na tsawon watanni, kuma ta gana da abokan haɗin gwiwa domin samun nasara tabbatar da haka. A labari na biyar, Andre Iniesta ya ziyarci Barcelona, inda ya halarci horon Barca na jiya. A wajen horarwar na Barca da ke Ciutat Esportiva, an hango Iniesta da Pedri da Olmo da Dro da kuma Fermin Lopez suna tattaunawa. Da alama malamin ƙwallon da ya yi ritaya ya je ne domin koyar da matasa darasi na musamman. Shin kuna ganin ziyarar da Iniesta ya yi za ta amfane su? A labari na shida, kamar yadda aka ji a jiya, ɗan wasa Inigo Martinez yana son dawowa Barcelona. Da alama zaman da yake a Saudiya ya gundure shi, ko kuma yana kewar Barca da ta zame masa kamar gida. Amma yanayin dokar ƙayyade cinikayyar 'yan wasa ta Financial Fair Play ita ce kanwa uwar gamin da take zama tasgaro ga yiwuwar haka. Shin za ku amshe shi, 'yan amana? Hausawa dai sun ce matar na tuba ba ta rasa mijin aure. A labari na bakwai, Luis de la Fuente ya bayyana wani abu game da Lamine Yamal da ba a zata ba, inda mai horarwar na Spain ya ce, batu a kan Lamine Yamal, ci gaban yaron abin mamaki ne. Ya ce, ba mu san nisan da zai bana bunƙasa ba, amma nisan ya ta'allaka ne da shi. Ya ƙara da cewa, zai iya zamowa ɗan wasa mai zamani, zai iya zamowa ɗan wasa mai tarihi kamar dai Messi, Maradona ko Cristiano Ronaldo. De La Fuente ya karkare da cewar zai iya zama gwarzon gaske, amma dai akwai jan aiki a gaban shi, in ji Luis de la Fuente. A labari na takwas, FC Barcelona ta sanar a hukumance cewa tikitin shiga wasan Champions League na mako mai zuwa da za su fafata da ƙungiyar Eintracht Frankfurt zai kasance ga mambobin kulob ɗin ne kawai, wato socios. Wannan mataki ne da aka ɗauka don girmama amincin mambobin kulob ɗin da kuma uwa uba dakatar da cinikin tikiti ta haramtacciyar hanya. Idan za a iya tunawa, a baya an samu rashin tsaro bayan wancan mummunan lamari na mamaye filin wasan da magoya bayan Frankfurt suka yi a wasan Europa League na 2022. Wannan sanarwa tana nuna cewar Barcelona ta ɗauki darasi mai tsanani daga abun kunya da ya faru a 2022, lokacin da masu goyon bayan Frankfurt sama da 30,000 suka mamaye filin wasa na Camp Nou saboda mambobin kulob ɗin sun siyar musu da tikiti. Saboda haka a wannan karan babu yadda za a yi wanda ba memba ba, wato socio ba, ya sayi tikitin shiga filin a hukumance. A labari na tara, maganar Laporta game da musayar 'yan wasan Barcelona ta ba mutane mamaki, inda shugaban na FC Barcelona ya bayyana matsayin kulob ɗin game da yiwuwar siyan sababbin 'yan wasa a watan Janairu, inda ya ce akan maganar aikin Deco, Deco yana aiki tuƙuru a inda ya ce akwai yiwuwar samun damammaki a kasuwar musayar 'yan wasa, inda ya yi magana akan Hansi Flick, inda ya ce Flick yana samun kyakkyawan sakamako daga wasanninmu na yanzu, inda ya ce akan shirin buƙatar 'yan wasa kuwa, Idan muka ga dacewa da gaske muna buƙatar ƙarfafa ƙungiyarmu, mun shirya yin hakan. Dole ne a yi nazari sosai kan kowane mataki. Inda ya ce ba zan iya faɗin wa za mu siya ba, amma za mu kasance a shirye. Siyan manya-manyan 'yan wasa na duniya kuwa, Barca za ta shirya sayan ɗan wasa mai matakin duniya, wato world class player, amma sai dai idan hakan ya zama dole, in ji Laporta. Inda ya ce muna da ikon yin hakan babba kuma muna da ƙarfin jari, in ji Laporta. A labari na 10, an yi imani sosai cewa wasan da FC Barcelona za ta buga da ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Osasuna a filin wasa na Spotify Camp Nou zai samu 'yan kallo 62,000. Ana ci gaba da tattaunawa da Majalisar Birnin Barcelona kan samun lasisin sashin filin na 1C, wato Phase 1C license. Kuma tattaunawa tana tafiya da kyau sosai a halin yanzu, kamar yadda Ferran Correas ya rawaito. Labari na 11. Barca da Raphinha na da yarjejeniya ta baka da baka, inda ɗan wasan da Barca suka yarda cewar idan har ɗan wasa Raphinha ya yanke hukuncin zai tashi daga Barca bayan gasar kofin duniya ta 2026, Barca ba za ta hana tafiyar ɗan wasa Raphinha ba, inda ɗan wasan ya buƙaci Barca da ta taimaka masa a lokacin don komawa ƙasar Saudiya ba tare da ta ba da matsala ba ko hana shi tafiya ba. Shin 'yan amana, me kuke ganin haka ya sa? Shin kuna ganin Raphinha so yake tashi ko kuwa a'a yana so ya je ya nemi kuɗi ne? Wannan rahoto jaridar Diario Sport ce ta rawaito. Ƙarshen labaran kenan, 'yan amana. Wani labari ne ja hankalinku? Ku bayyana mana ra'ayi. Mun gode, a huta lafiya.